Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da warhaka. Kowace gwamnati a duniya tana da 'yan majalisa. Kowane 'yan majalisa a duniya akwai rawar da suke takawa a cikin gwamnatin ƙasarsu da kuma cikin ƙasar. Yau 'yan majalisar mulkin soja a ƙasar Nijar sun taka rawar da a tarihin Nijar ba wata 'yan majalisar da suka taɓa taka irin wannan rawa, musamman ma ɓangaren abin da ya shafi addini na musulunci. A kuma ɗaya ɓangaren za ku ji cewa tsohon shugaban ƙasar Nijar Mahamadou Issoufou yana goyon bayan masu fafutuka na ganin cewa an saki tsohon shugaban ƙasar Nijar wanda aka yi ma juyin mulki a shekara ta 2023, Mohamed Bazoum, wanda sojawa suka yi ma juyin mulki, da sauran labarai da dama waɗanda za mu zo mu tattauna. Assalamu alaikum warahmatullah. Masu kallon da sauraron mu, barkanmu da warhaka. Barkanmu da saduwa da ku a daidai wannan lokaci mai albarka. Mai magana Al'amin Ali mai shadda a nan ƙasar Libya. Muna sai da yaduka, shaddodi, takalma, huluna, kwastim da sauran abubuwa da dama. Akwai lambobinmu mai buƙata, muna nan a cikin ƙasar Libya. Muna tausil ko ina mutum yake a cikin faɗin duniya. Ga labaranmu na yau a ranar 5 ga watan 1 shekara ta 2026 watan Bature. Za ku ji cewa 'yan majalisu na ƙasar Nijar waɗanda aka zaɓa domin su ringa ba da shawarwari ga gwamnatin ƙasarmu ta Nijar, ƙasa mai albarka, domin ganin cewa an kawo ci gaba da dama a cikin ƙasarmu ta Nijar domin talakawa su amfana su ji daɗi don ƙasarmu ta Nijar ta ci gaba. Sun zo da wani tsari, wani tsari ne? An zo da tsari ɓangaren abin da ya shafi ranar hutu. Kowa ya san irin kalar hutun da ake yi a cikin sati. Ana hutu ne ranar Samedi da kuma ranar Dimanche, sai a tashi ranar Ladi da aiki na gwamnati. Ina magana ne ga ma'aikatan gwamnati. To waɗannan masu ba da shawara ga ƙasa sun fito sun ba da tasu shawara, suka ce ya kamata a yi ma addinin musulunci kara, saboda ƙasar Nijar ƙasa ce wacce tana wakiltar musulunci, kusan kimanin kashi 99 cikin 100 musulmai ne. Ya kamata musulmai da kuma musulunci a musu kara. Daga cikin shawarwarin da waɗannan 'yan majalisu suka ba da, sun ba da shawara na ganin cewa a maido ranar Juma'a ta zama ranar hutu, saboda ƙasar Nijar ƙasa ce mai musulmi kashi 99 cikin 100 waɗanda musulmai ne. Ya kamata a yi ma musulman Nijar da kuma musulunci kara, a ba da ranar Juma'a ta zama ranar hutu ce, sannan a sake ranar Samedi a je a yi aiki na gwamnati. Idan ranar Lahadi ta zo, a je a yi hutu, Kiristoci su je su gudanar da tsarin su. Wannan al'amari ya burge musulman duniya da kuma musulman Nijar, wanda mutane da dama na ganin cewa ƙasar Nijar ta ƙara kankaro ma addinin musulunci kiman shi a idon maƙiyan shi. Sai dai kash, a daidai wannan wurin akwai wasu 'yan matsaltsalu ko kuma akwai wasu 'yan gyare-gyare da wasu suke ganin cewa ya kamata a yi ma wannan tsarin gyara. Idan za a ba da hutu domin musulunci, ƙasar mu ta Nijar ƙasa ce mai kashi 99 cikin 100 a musulmai ne, to a ba da ranar hutu ranar Juma'a da kuma ranar Samedi. Kawai a tashi ranar Lahadi da aiki. Dama ƙasar Nijar ba ƙasa ce ba ta Kiristoci zalla, ƙasa ce wacce tana da 'yan tsirarun Kiristoci. A ba su dama waɗanda suke da niyyar su su yi harkar bautar su, su zo su yi, tun da ƙasar Nijar ta zama ƙasa ce layi. Wannan shawara ce daga wasu. Ba mu san ku masu kallon mu da sauraron mu menene ra'ayinku game da wannan tsarin ba, amma dai wannan tsarin ya ƙara kankaro mu musulunci kima a idon duniya, kuma Nijar duniyar musulunci ta sara mata. Mun samu labarin cewa sanarwa ta fito daga ofishin tsohon shugaban ƙasar Nijar, inda ya fitar da a ranar 3 ga watan 1 2026 da aka wallafa a shafin Facebook, wanda ana nuna da cewa wannan shugaban ƙasa, ko kuma in ce wannan tsohon shugaban ƙasar Nijar Mahamadou Issoufou, yana goyon bayan waɗanda suke da buri ko kuma da neman dama na ganin cewa an saki wannan tsohon shugaban ƙasar Nijar Mohamed Bazoum. To yana goyon bayan waɗannan masu fafutuka. Sai dai amman wannan ofishin ya yi watsi da alaƙantar da Muhammadu Isu da ake yi da zargi na ganin cewa juyin mulkin da aka yi ma Mohamed Bazoum yana da hannu a ciki. To wannan ofishin nashi ya yi watsi da wannan tugume-tugume da sauran abubuwa. To amma babban abin tambaya a nan shine, shin tsohon shugaban ƙasar Nijar yana da inci ko kuma dama ya fito ya goyi bayan irin waɗanga al'amura wanda ya san cikin halin da ake? Wasu na ganin cewa yana da inci saboda shi ma ɗan ƙasa ne. Wasu na ganin cewa idan ya yi irin wannan magana, to kamar ya ƙara buɗe wata ƙofa ce wacce wata fitina za ta ƙara zauwa. Mu dai duk abin da zai faru, muna fatan ƙasar mu ta Nijar ta zauna lafiya, ta tashi lafiya, ta kuma kwana lafiya. Allah ya ba ƙasar mu Nijar zaman lafiya mai ɗorewa. Vive le Niger, vive l'armée nigérienne, maza da mata, yara da manya. Ku rubuta mana ra'ayinku a cikin comment section na wannan labarin da muka kawo. Assalamu alaikum.